Duk namijin da yake zuwa yake shan magani na gargajiya ko gagai ko wani magani da ake faɗa wai don i azabtar da matarsa, wallahi haram ne. Mutum ya tsaya akan salikarsa yadda Allah ya yi shi. Magani zai ƙara maka nishaɗi ba laifi, magani zai ƙara maka lafiya ba laifi, amma mutum ya je ya sha magani da zai fidda shi daga normal halittar da Allah ya yi shi na namiji, ya koma kamar doki ko ya koma kamar zaki, kawai ya gajiyar da mace, ya sa ta ihu, ya sa ta wahala, wannan la ya juzu fi shar. Me dalili na? Duk abin da yake akwai cutarwa to bai halatta ka yi wa ɗan uwanka ba. Kai yanzu in kai ne kake saduwa da ita, ake fusgan zakarinka a cikin gabanta ko ake sukan zakarinka a cikin gabanta, kana jin zafi, zaka iya yi ne? Zaka yadda? Ba za ka yi ba. To dan me za ku zo kuna saduwa da mata kamar dabbobi? Mutum ya zo kamar doki yana saduwa da godiya, kamar taure yana bin yar akuya. Wannan ba daidai ba ne. Shaye-shayen maganin gargajiya da ake.